Har sai da sahabbai suka ce ma tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'irun yataqallabu janahihi fil hawa. Annabi bai rasu ba alhali tsuntsaye suna yawo, suna lelewa a sararin samaniya, illa wa zakara lana minhu ilman, face sai da annabi ya ba mu wani ilimi game da wannan tsuntsun. Kaji jawabi. Hatta tsuntsu sai da annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari ba, sai da annabi ya ba su ilimi game da wannan tsuntsun. Yau fa duniya tana cin gajiyar ilimin manzo Allah ne, har Yahudawa. Duk wani abin da suke takama da shi na technology da waye, galibi suna ɗauko shi ne cikin ilimin manzo Allah. Kai ne kawai ba gane ba, ka zama ba gidaje, kai kana dunkula waje ɗaya, kai ka ɗauka Qur'ani gidadanci ne. Ba abin da yake tattare da wayewa kamar Alkur'ani mai girma, sai dai in baka bibiyi abin ba. Yasa babu wani abu face sai da annabi ya bayyana ilimin. Salman al-Farisi yake cewa, wato yana magana da wani, sai ke cewa wai ku addinin nan naku komai yayi magana akai ne? Komai sai a ce a musulunci ya ce. Ka san haka ne a suke ta kowa damuwa shi kenan. Komai sai a ce musulunci yana da ta cewa a kansa. Ka san su abin da suka fi so shine a ce musulunci ya tsaya iya sallah, ya tsaya iya azumi, sai kuma dan hajji. To ba sa so a ce musulunci ya shigo da tsarin kasuwanci, tsarin tattalin arziki, agriculture da sauransu. Ba sa so a ce musulunci ya shigo wannan babin. Shi ne ke ce masu Salman al-Farisi, komai ne musulunci sai dai magana akai. Sai Salman al-Farisi ya ce to ai lamarin ma na gaya maka ya wuce daga ke tunani. Ya ce musulunci ba abin da bai magana akai ba. Sai wannan kafiri sai ya gyara zama, sai ya ce masa hatta bayan gida ma musulunci ya yi magana akai. Ya ce ƙwarai ya yi. Ba shi kenan ba? Ya ce hatta bayan gida sai da musulunci ya magana akai. Ya ce to mai musulunci ya ce kan bayan gida? Ya ce annabi ya ce mana idan mun shiga bayi kan mu kalli alƙibla, kan mu juya mata baya. Ya ce kaga musulunci ko da ya bi ka cikin bayi ba inda ba zai bi ka ba. Sai ce to na ji. Har tsuntsu ma sai da musulunci ya magana akai. Sai ce har tsuntsu ma, dan Allah ya ce awalam yaro ila tsairi fawqahum bi safatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa Rahman. Yau duk ba su aka kwaikwayo aka yi jirgin sama ba. Sun kwaikwayi tsuntsu ne suka yi jirgin sama. Da aka zo aka kwaikwayi mai sunan shi shark da wannan ruwa suka yi wa suka yi jirgin ruwa da sauransu. Ba shi ne Allah ya faɗa cikin suratul Yasin ma yake cewa wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum mi fil fulkil mashhun. Allah ya ce wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Sai ya ce wa inna sha nugriquhum fala sarikha lahum wala hum yunqazun. Allah yake cewa ai aya ce ma muke nuna musu da muka halitta muka ɗibi zurriyarsu a cikin jirgin ruwa, muka halitta musu kwatankwacinta irin su raƙumi da sauransu. Allah yake cewa da mun ga dama da sai mu nutsar da su a ciki, ba wanda zai iya ko ihu bare a zuwa cece shi. Yanzu ka duba katon jirgi da za a yi ruwa, ka duba ma'adanai, ka duba aya da ta yi magana marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma. Wasu turawa sun je sun gano da yake cewa da Allah da suka je suka gano wai ga wai teku wannan sun ji gishiri, wannan kuma sun ji normal. Ya aka yi aka samu wannan? Sai ne ya ce masa ai Qur'ani ya magana tuntuna akai da Allah yake cewa ma yastawil baharani haza azbun furatun sa'igun sharabuhu wa haza me milhun ujaj. Allah ya ce wa min kullin ta'kuluna lahaman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakhira litabtagu min fadlihi wa la'allakum bi. Wannan abin na bata musu rai. Dan me za a ce musulunci ya shiga harkokin technology waye waye? Albani Zaria, Allah ya ji kansa, ya ce an taɓa wani taro a ƙasar nan akan abubuwa da ya shafi kasuwanci. To sai Albani Zaria sai aka zo ana jawabi, ana jawabi da kiristoci ne da wanda da kiristoci da musulmai ne baki ɗaya. Da aka zo ana wannan jawabi, sai aka zo aka tsara cewa za a riƙa kasuwanci akan ka'ida kaza, saboda wannan ka'idan idan an bi ta to zai ba da riba kuma zai kiyaye mutane dukiyoyinsu. Kowa sai ya ce ai wannan yayi yayi. Sai Albani ya ce to ai dama mun musulunci tuntuni ma yayi magana kan wannan, dan malamai habbabi suka masa. Daga nan arnan suka ce kawai a rusa abin tunda har musulunci ya magana kai, a rusa shi kawai. Su ba sa buƙatar tsara. Yanzu kaga kasan, hatta kasan America, Da sauransu. A harkan kasuwancin shi tsarin musulunci suke bi, saboda sun fahimci ya fi kawo riba, ya kuma tsare dukiyar jama'a. Da aka buɗe Jaiz a ƙasar nan, duk ba gudu suka yi ba? You are going to Islamanize Nigeria. Waye mutu ya tashi, ba mu yadda ba. Yau ka je ka duba, hatta cikin Jaiz akwai ma'aikatan Kiristoci masu aiki a nan, kuma suna ta zuwa su buɗe akan sun mafi murgirge. Su ne ma masu kuɗi da yawa a ciki. To su dai haushinsu kar musulunci ya ce komai kan harkan tattalin arziki, kai ya ce komai kan harkan noma, kai ya ce kowai musulunci ya zama iya sallah, iya azumi, duk sauran kar a ce musulunci ya ce. To shi yasa suka ce babu wani abu face sai da manzon Allah ya ambata mana ilimi a kansa. Ko me annabi sai da ya taɓa magana akan kuda, suka je suka yi bincike. Annabi ya ce idan kuda ya fada cikin abin shan ku, annabi ya ce ku dulmiya shi, ɗaya fiffikensa saboda cuta ne, ɗaya kuma wa magani ne, saboda ɗayan ku bai san a cutan ya fada ko a maganin ba. To maganin matsalan a gauraya. Da ya kai wannan maganar, mu musulmai muna nan muna ta shiri ta aikazanta ne, ya mutu ya tashi. Wani ma jahili daga cikin jahilan malaman ƙasan nan yanzu yana cewa wai Abu Huraira ya ruwaito hadisin ne saboda bakin kwaɗayi. Yana nan yana wannan maganar, su kuma Yahudawa suna can suna bincike kan hadisin. Shi yana nan yana ta hauka yana zagin Abu Huraira, su kuma suna can suna binciken gaskiyan akwai wannan maganar ta cuta a fiffiken kuda, damansa da hagunsa. Da suka je suka bincike, ka je ka buga a Google, ni na manta abin da zan iya gaya maka na abin da za ka buga a Google, za ga hahutan sun saka kan cewa sun gano cewa kuda yana da cuta a fiffikensa ɗaya, yana da magani a fiffikensa. Abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Amma wani yana cewa shi Abu Hurairah ne damuwa, yana ta zagin Abu Hurairah. Ga wanda ma ba su imani ma da annabin ba, sun je sun yi bincike sun gane gaskiyan abin. Me manzon Allah ya fata wanda aka samu kuskure a cikinsa? Babu ko ƙwaya ɗaya. Kuma harkan ilimi da technology da likitanci, waye kamar manzon Allah? Shi yasa Fazazi yayi gaskiya yake cewa ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an qad farada ad-din al-qawim, sai ce wasannahu. Kowane fanni manzon Allah ƙwararre ne. Yau gashi nan an dawo ana cin riban wa ana so ko ba a so, dole sai an zo an yi bincike kan ilimin manzon Allah za a ci abinci. Bai ishe mu daraja ba. Allah ya datar da mu. Lokaci ya yi ko? To ya kamata mu tsaya nan. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.